Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'ummar musulmai maza da mata, ko kuma ce jama'ar Nijar, ku ƙara haƙuri. A wannan cece-kucen da ake yi a wato ƙasar wato Nijar, an tambaye wato shi sojojin da suka yi juyin mulki, aka tambaye su menene yasa suka yi wato wannan juyin mulki, suka ce a dalilin shi ne ba tsaro a ƙasar Nijar, kuma arziki ya taɓarɓare a ƙasar Nijar. To jama'a, sanin kanku ne cewa wato shi shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum ya yi ƙoƙari sosai a zuwan shi wato shugabar ƙasar Nijar. Sabida tun da ake shugaban ƙasar Nijar ba taɓa wanda ya yi aiki kuma ya ƙi yin satan kuɗi kamar wato Muhammadu Bazoum ba. Sabida haka suna magana kamar cewa shugaban ƙasar Nijar wato Muhammadu Bazoum ya yi baya aiki kuma abubuwan ƙasan sun taɓarɓare gaba ɗaya, shi yasa suka mai juyin mulki. Tun da aka fara wannan hayaniyan a wato a Nijar ba tun da aka fara wannan hayaniyan a Nijar ba a harbi wanda bindiga kuma ba ji wani ƙaran bindiga ba a garin nan ko kuma in ce a wannan ƙasan. Sanda aka fara zanga-zanga, al'umman gari suka fara zanga-zanga, magoyan bayan wato shi shugaban ƙasa kenan Muhammadu Bazoum suka fara zanga-zanga a kan titi, shi yasa aka fara jin ƙaran bindiga a cikin wato ƙasar Nijar. In ba haka ba, tun da aka fara wannan hayaniyan da wannan rigimar da aka fara a kan juyin mulkin, babu wanda ya ɗauki bindiga ko ya ɗauki wani abu ya harbi wani, babu. Sanda jama'a suka fito suka nuna rashin jin daɗin su a kan wannan abu da aka yi, ana zanga-zanga kan titi ko aka fara wato halbi a ƙasar Nijar. Ubangiji Allah ya kiyaye, Ubangiji Allah kuma ya kawo zaman lafiya. Juyin mulki ba alheri ba ne ga kowane mutum. Juyin mulki ba alkhairi ba ne. Allah ya kiyaye, Allah kuma ya ƙara tsare. Allah ya kawo musu da sauƙi. Shi shugaban ƙasar Nijar, wato asalin shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Bazoum, da farko an bibiye shi ya sa hannu a wani takarda, ya ƙi ya sa hannu a takardar nan. Daga baya kuma ya zo ya amince ya sa hannu a wannan takardar. To which means tun da ya sa hannu a wannan takardar ya amince kenan da juyin mulkin da aka yi. Kuma bayan haka dokan ƙasan shine idan ka sa hannu, ko kuma constitution shine idan ka sa hannu a wani takarda wanda aka kawo ma da sunan an ma juyin mulki, ka amince ka sa, an gama da kai. Kuma ya zo ya yarda ya sa hannu saboda an masa mai number da yawa, ya sa hannu. Sa hannun da ya sa, bari ku ga yadda aka yi meeting da wato su elders ko in ce leaders na ƙasar Nijar da sabon shugaban ƙasar Nijar. Ga su nan a cikin ofis yanzun nan. Bari in nuna muku bidiyon. Assalamu alaikum.